www.amascoradio.ng ko kuma a shafinmu na Radio Garden Amasco Radio. Da za a iya bibiyar mu domin yin tambayoyi ko kuma ƙarin haske kai tsaye cikin shirin na mai albarka. A karo na farko, tunda yau muka fara gabatar da shirin, dakta, za mu so mu je ita hukumar Hizba, menene asalinta, yaushe ta samu asali, da ƙarshe aka kafa ta?
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna mai godiya ga Allah mai kowa mai komai zuwa ga misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi da bayan halitta farin jakada manzon musulun Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yan ɗaki sa da sahabbansa gaba ɗayan mu. Allah ya bi lutufinsa da agajinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya gafarta zunubanmu, ya tarbiyyantar da yaranmu, kada ya gansu inda ya hane su, kada ya rasa su inda ya umarce su. Wannan matsatsi da ake ciki na rayuwa, wannan fama da ake ciki na rayuwa, wannan kakanikayi da ake ciki na rayuwa, Allah kai ne mai wadatawa, kai ne mai sauƙaƙewa. Ya Allah ka sauƙaƙe mana, ya Allah ka wadata mu.
Amin ya Allah.
Wannan gidan rediyo mai albarka da Malam Musa da ake da GM, wanda duk mun gaisa da su, da duk wanda yake taimakawa wannan gidan rediyo, da shi Alhaji da wannan rediyo mai albarka. Kullum irin wannan abun alfaharin mu ne.
Ƙwarai ƙwarai.
Ce mutane su yi irin wannan, idan ka shiga ka ga kuɗin da aka kashe, ka ga maƙudan kuɗi da aka narka, wanda ba abin da zai ilmantar da mutane sai gidan rediyo. Mu mutane ne da ba ma son karatu. Mu mutane da idan mun karanta ba ma fahimta. In mun fahimta ma ba a aiki da shi. Amma na baka labari, ba abin da ya wayar man da al'umma irin gidan rediyo. Ba abin da yake wayar man da matasa yanzu irin gidan rediyo da Facebook da wannan abubuwan da ake watsawa, da wanda za a gani da wanda za a ji. So da mutane ne an bar mu a baya, babu karatun, babu sana'a, babu ilimi, babu sanin ma inda duniya ta dosa. Amma da irin waɗannan gidan rediyo kaga an zo an yi ta hanshakiya, wacce duk abin da ake nema na zamani gashi alhamdulillah. Da ku kuma ma'aikatan wanda kuka san me kuke yi, kuna da experience, aka ɗauko ku aka haɗa ku, wanda wannan abu ba ƙaramin ɗa mai ido za a haifa ba. Kullum addu'a da muke idan mun ga irin wannan, Allah ya ƙara yauƙaƙawa, Allah ya ƙara riƙo da hannunku, ko ma'aikatan Allah ya ƙara ba ku fahimtar juna da tsayawa tuƙuru ku yi aiki. Shi kuma Alhaji da ya buɗe gidan rediyon nan, Allah ya ƙara riƙewar hannunsa, ya ƙara kasan shi irin wani abun kuɗi yake nema. To kuɗin nan sai an zuba su kaman ba a son su. To Allah ya ba shi iko, kuma Allah ya ƙara ba shi fikira. So da kullum abin da muke fama da shi, ka je ga duk wani yaro ya fita yana yawo, ya fita yana shaye-shaye, yarinya ta koma gantali. Da an ɗauki hannunta an sa ta a sana'a ba ta yi ba. Da an ɗauki hannunta an sa ta a karatu ba za ta yi ba. Da an keeping ɗinta busy ba za ta yi ba. To fa wannan shine Hizbar, kuma da aikin Hizbar kuke. To Hizbar nan, Malam Musa, ba wai sai ka ce ka ɗan Hizba ba.
To,
ba sai ka ce kana so ka yi ba. Duk inda ka ga abu mai kyau sa a yi. Duk abin da ka ga mummuna kana ka zama ɗan Hizba.
In dai mutum ya gabatar da
Kana yi ka zama ɗan Hizba cikakke.
Masha Allah.
Shi sa idan ka ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a, duk wanda ya gani, ni ne na gani, kai ne ka gani, namiji ne ya gani, mace ne ta gani, tsoho ne ya gani, kai duk wanda ya gani a man ra'a yake. Bambancin shine wanne za ka yi. Za ka yi da hannunka wanda za mu zo bayani, za ka yi da bakinka wanda za mu zo bayani, za ka yi da zuciyarka wanda za ka zo bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi mai ban al'ajabi, ya buga, ka san wani labari idan aka tafi narrative ba ka gane, sai ya bi shi descriptive.
Haka.
Ya ce mutane suke tafiya a cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan ya cika. Wawaye suna ƙasa, lower deck. Masu hankali suna upper deck.
To.
Sai kuma cikin ruwan ana jin ƙishirwa.
To.
Sai masu hankalin su kalli wawayen su ce, "Ɗebo mana ruwa mu sha." Sai su ɗiba su ba su. "Ɗebo mana ruwa mu sha," sai su ɗiba su ba su. Wawayen nan da suka ji da ɗebo ruwan nan, sai ce, "Kun ga abin da za mu yi? Mu yi huda a tsakiyar jirgin ruwan nan. Ruwan ya ɓulɓulo. Kun ga ba sai mun ɗebo mun ba su ba. Da kansu ma su dinga fada suna sha." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan masu hankalin suka bar wawaye suka hudan nan, sai su nutse, su ma su nutse.
Ƙwarai kuwa.
Amma in suka kamo hannunsu, sai su tsira. To ka tabbatar da abin da kake yi, abin da Hizba take yi shine al'umma ta tsira, duniya ta tsira, kada Allah ya halaka mu. In ka je Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani kafiri ya zo gabansa, ya cikume shi, ya ce, "Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik, ya Allah, idan wannan gaskiya ne daga wajenka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kamar ruwan kwaran kwatsam, aw ji'tana bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi." Allah ya ci gaba da cewa, "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim." Garanti al'umman nan Allah ba zai halaka ta ba idan Annabi na ciki. Garanti da bi Malam Musa, wa hum yastaghfirun. Ta ina mutum ma zai gane ya yi laifi? Sai ka nuna masa. Ita duniyar nan gaba ɗaya ta tashi. Gaba ɗaya duniyar Allah ya halaka ta. Abin da ya hana ya halaka ta wannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Hizban nan Allah ne da kansa subhanahu wa ta'ala ya fara.
Da kansa.
Da kansa, aikinsa ne, da kansa bai yi shiru ba, da kansa sai da ya tsaya aka yi, ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adli."
Allah yana umarni da adalci. Wal ihsan, da kyautayi. Wa ita'i dhil qurba, na kusan nan ka bashi. In ka zo adalcin nan, shi al'adil ne, shine ka samu komai ka ajiye shi a bigiransa. Ka duba duk wahalar nan da muka sha, rashin adalci ne. Sama da ƙasar nan da adalci suka tsaya. Malamai suka yi ittifaqi a gwamnati da mulki da sarauta yana tsayawa da adalci ko kafiri ne yake yi. Amma baya tsayawa da zalunci ko musulmi ne yake yi. Da haka ba abin da ake so ka ajiye komai a wajensa shine adalci.
Haka.
Wal ihsan, ka je ka duba duk abin da muke shan wahala na bilimbito nan, na wahala na talauci, kyautayi ne babu. Yau da ka ga mara shi ka miƙa mai, ka mai kyautayi.
Ƙwarai kuwa.
Ka ga mara ƙarfi ka taimaka masa, ka mai kyautayi.
Sosai.
Ka ga mutum ka mai magana mai daɗi, ka mai kyautayi. Duk wani ethic da za a gani za a gansa a cikin kyautayi take. Wal ihsan kenan. Wa ita'i dhil qurba. Kaga da Allah talaucin da mutum yana da miliyan 100 amma maƙocinsa yana fama da talauci, na kusa ne. Danginsa suna fama da talauci, na kusa ne. Akwai wanda za a gani da nan muke magana, ake magana Kano. Na ce abu ɗayan nan da za a danna shi, wallahi Kano an daina talauci. Kawai ka je ka samu waɗanda suke 'yan Kano, ka samu mutum 1000, 1000 kawai kake so, masu miliyan 100 100 su baka zakka, ka gama talauci.
To, menene shi,
Kanan nan duk fitinan miliyan 20 ne. In ka samu mutum 1000 suka baka, wanda muna da su.
Yanzu a Kano an za su
Haba malam, wanda suke da miliyan 100 a Kano ai sun fi 1000.
Allahu Akbar. To duk za mu zo ɓangaren waɗannan mu ji ita Hizba wanda rawa za ta taka a nan ɓangaren.
To kawai kowa abin da kake so ya baka wannan.
Yanzu dai muna jin dai eh.
Suna ba da wancan kuɗin, wallahi an gama. So da kowa a Kano zai samu miliyan 2. To kaga shine wa ita'i dhil qurba. Sai ka zo abin da Allah yake hana, wa yanha anil fahsha, alfashan nan. Ba abin da yake tsokanar fushin Ubangiji irin alfasha. Wal munkari, abu mara kyau. Wal baghi, cin ɗungumi. Yanzu ka je ka ɗauka cin ɗungumi ɗin nan ko mutum ya wuce gona da iri. Mai gyara ka kira ya ma gyara sai ya ci ɗungumin ka. Mai faci ya zo sai ya maka ɗungumi. Mutum ka zo za ka sai abu a kasuwa sai ya kalle ka daga sama ko ƙasa.
Eh. Ya ga wani price.
Yauwa, kai za a yi farashi. Ba fa kai ne kayan ba. To kaga Allah da kansa ya fara da wannan, kaga shine ɗan hizba na farko.
Eh. Eh.
Hizban nan ta biyu wanda suka zo duk annabawan nan hizba.
Eh, wacce ce take? Eh.
So da abin da suke yi, za a yi mai kyau a hana mummuna.
Eh, me suke yi? Shi ne kuma aikin nata?
Shi ne aikinta. Kawai meye mai kyau a yi, meye mara kyau a bari. Shi sa da ka zo sai wannan na biyu, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Annabi ya tafi, Annabi Musa ya tafi da mutanensa, suka ce sai sun ga Allah, Allah ya fushi da su, tsawa ta ɗauke su suka suma, yake cewa ya Allah da ka ga dama ka halaka mu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce to za a dawo da ku amma da sharaɗi.
To.
In an dawo da ku ɗin nan akwai wani annabi zai zo, shine annabin ƙarshen zamani.
Mm.
Wannan annabin me zai musu? Ya amuruhum bil ma'ruf, zai sa su yi abu mai kyau, wa yanhahum anil munkar.
Mm.
Kaga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam shine ɗan hizba na biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Ni kai dukkan shine Allah yake faɗa al-mu'minuna wal mu'minat.
Mm. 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 To.
Mu'minai maza da mu'minan mata ba'dhum awliya'u ba'd.
Mm.
Shashin su yana taimakon shashi. Me suke yi?
Mm.
Ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kai wannan al'umma ma da shi ta samu ɗaukaka, ta samu tagomashi, ta samu daraja, ta samu fifiko.
Mm. Mm. Mm.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Da me ko samu wannan girma? Ta'muruna bil ma'ruf, mai kyau ku sa a yi, mara kyau ku hana. Kai Allah ya ce dole ne, wajibi ne, lallai ne sai an samu a cikin wal takum minkum umma. Dole a cikin ku a samu wata al'umma. Me ake so ta yi devoting, ta daina komai abin da ake so ta tsaya tsayin baka. Ya amuruna bil ma'ruf.
Mm.
Duk abu mai kyau su sa, abu mara kyau su yi. Ahlul kitabi nan da ake ta fama da su, su ma sun yi.
Mm.
Da kansa Allah yake faɗa su sawa'a, ba duka suka lalace ba, ba duka suka samu ɗaya ba.
Su ma to.
A cikin lissafin da ake da kwatancen da ake da su, min ahlul kitabi ummatan qa'imatan yad'un, har ce ma aka ce ya amuruna bil ma'rufi, abu mai kyau su ma suna sawa a yi, mara kyau su ma suna a kai.
Eh.
To duk inda Allah ya baka wani muƙami, ya baka wani daraja, ya baka wani fifiko, ya baka wata amana ka riƙe, to abin da ake so ka yi, wala yansuranallahu man yansuru.
Eh. Eh. Eh.
Ka taimaki Allah sai Allah ya taimake ka.
Allahu Akbar.
Kai ka sama ka taimaki Allah, ta yana za ka taimake shi? Amma abin da ake so, alladhina zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko sanata, gidanka ma an baka jawar gaba, sai ka yi iqamu salata, ka yi sallah ka sa ita.
Mm.
Wa atau zakata, ka ba da zakka ka sa a ba da ita. Wa amru wa nahau anil munkar, su ma su hana. Allah ya ce wallahi aqibatul umur. Ƙarshen lamura yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Dakta, ka koro mana shimfiɗa. Ka gaya mana ita Hizban nan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara umarni da kyakkyawa da hani da mummuna har zuwa kan annabawa da kuma sauran salihan bayi. To Dakta, mu dawo maganar jihar Kano. Ita wannan Hizba, wannan hukuma taku da take a jihar Kano, wane muhimman abubuwa ta fi ba da ƙarfi wajen yin su?
Shi idan aka zo wannan shiri ɗaurawa ne wanda mai girma babban kwamanda janar a Sheikh Imam Aminu Ibrahim Daurawa.
Mm. Mm.
Shi aka buɗe wannan gidan rediyo mai albarka.
Haka.
Ya zo ya faffaɗi wannan abubuwan da aka ɗaura mana guda 12, guda 14, da aka ba zan tabba, kawai zan yi shawagi ne a kansu na wuce.
To.
Tunda shi abin da ake so mutum ya sani, Hizba kafin zuwan shari'a musulunci, Hizba kafin zuwan Bature, Hizba bayan zuwan Bature.
Haka.
Hizban nan da ka gani, idan ka je ka duba daulolin musulunci guda 30 da aka yi, ba wacce bata yi Hizba ba.
Dukkansu.
Duk ai ita shari'a ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da Hizba. Ita Hizban nan fa kalma Hizba ta samun lada ce, ba Hizba ce ta ƙungiya ba. So suna fassara ulaika Hizbullah ƙungiya ce ta da ƙungiya, ba ƙungiya ba ce. Shi yasa zaka ji mutane sun ɗauka ƙungiya ce. Zaka ji ku ƙungiya, mu hukuma ce. Government parastatal ne. Dai da aka ce kuma matsayin mu bai wuce security agency paramilitary. To ka zo ka kira mu a ƙungiya, ai demotion kamar.
Gaskiya an rage
Saboda hukuma ta gwamnati ba ka je ka kira ta da ƙungiya ba. Kai ne kake buɗe abu, 'yan unguwa su buɗe abu, jama'a su buɗe, shine ƙungiya. Amma daga nan da aka ce hukuma ce ta tsaya, ita ce ta bata doka, ce ta bata dama aka kafa ta, to kaga ba ƙungiya ba kenan. In ka ga da ya Tawil, an yi magana akan Hizba. Idan ka ga littafin Sheikh Abdullahi na Gwandu wanda ya akan Muhtasib, yanda zaka zama waye dan Hizba, me Hizba, me ake yin Hizba a kai, ta ina ake yin Hizba, waye dan Hizba, me kwalliyar da ya kamata dan Hizba ya ci, ya ake gabatar da aikin Hizba, ina ne idan aka shiga aka fito ina. To duk wannan yayi a lokacinsa. Mu kuma yanzu alhamdulillah, idan ka duba Kwamanda Janar, wanda shi sa ka ga ba zan yi magana a nan ba, saboda littafi ya ɗauko yake so ya yi, ya ɗauko tun daga tarihin Hizba, mecece Hizba, ta ina za a gane Hizba, a ina za a yi Hizba, kuma Hizban nan wacce ta dace da mu. So da ba Da wannan lokacin kuma da yanda dokar Kano ta bata dama.
Da wannan lokacin.
Saboda aka je aka shari'a musulunci, idan ka je ka ce shari'a, ba abin da shari'a za ta yi. Shari'a ba ta yi kanta ba. Dole sai ka sa mata ɗan sanda, ka sa mata soja, ka sa mata ɗan leƙen asiri, ka sa mata wanda zai kula, ka sa mata wanda zai tsaya ga an yi implementing bane, ita ce Hizba. Saboda idan ka ce shari'a da shi sa za a gani Kano yanzu ba ma a magana shari'a, duk arewa ba inda ake magana ma a ce an dame shi. A'a, amma Hizba ita zauna. Tun dama abin da ake nema ai ba sunan ba ne. A aikin ake nema. Abin da ake yauwa, ai ba figurehead kawai ake so a ta cewa shari'a, a'a, me ake yi, me ake gudanarwa. Da aka zo aka kafa shari'a, an gano shari'a nan baya ta 1999, dole sai an ƙirƙiro abin da ya fi kowanne. Mahaifina, Allah ya ji kansa, shi aka fara bawa shugaban Hizba lokacin mai girma Kwankwaso, ya ba shi dama ya ɗauki mutane 250. Aka zo gwamnatin baya ta zo ta ɗauki mutum 10,000, aka zo aka sake ƙara, aka sake ƙarawa. Aka zo Kwamanda Janar ne yanzu ya zama shine Kwamanda Janar bacin da Kwankwaso. Aka zo aka sake tafiya lokacin Ganduje, aka zo aka sake tafiya inda muka zo mu ma a yanzu. To da muka zo, idan ka je ka samu duk wata hukuma, za ka ga tana da dokoki. Dokokin nan idan constitution bai yarda da kai ba, hukuma ba ce kai. In ya zama ba a sahale maka ba ka zama hukuma ba. To akwai 2003 wacce aka yi, akwai 2005 wacce aka yi, akwai 2008 wacce aka yi, akwai 2011 wacce aka yi. Wanda yanzu ƙoƙarin da muke, abin da yasa ba zan yi magana ba, so muke yanzu aikin da muke mu ware ta ta koma doka ɗaya. Ba a zo a ce ta kaza an yi amending ba, ta kaza an yi kaza, so muke mu shafe su a samu kyakkyawan doka wacce za a yi. Amma kowace aka yi za ka ga wannan ce an baka, wannan an ƙara maka, wannan an ƙara ƙara maka, wannan an ƙara ƙara maka. To amma point ɗin dai shine, abin da Hizba take shine duk wani abin da ka sani jami'in tsaro yana yi, wanda idan ka zo ka duba security na ƙasa gaba ɗaya yana aikin yana hannun ɗan sanda, police. To duk abin da police zai kama, da zai tare, da zai je, idan ka ɗauki Hizba aikin ta kenan ta taimaka masa. Da haka aiki ne suke tafiya kunne da kunne da jami'an tsaro. Aikin mu duk abin da suka fara da duk abin da suka tsaya da duk abin da suka yi namu ne mu ma. Duk abin da ka je ka ɗauki hukumar Road Safety mun shiga. Duk inda ka je ka ɗau abun nan soja mun shiga. Duk abin da ka ɗauki Karota mun shiga. Duk abin da ta kai na gyara ƙasa na dokoki mun shiga. Kai muna da inda ma su ba shiga ba. Shine sai muke doka tamu ta daban ta ɓangaren giya. Muke doka tamu ta daban ta wajen caca. Muke doka tamu ta daban ta wajen swimming pool, ta wajen shisha. Wannan wasu dokoki ne da mu suka shafa. Amma duk inda su nasu suke mu ma tare muke. Sai mun ƙara additional tunda mu abu ne na musulunci, abu ne na shari'a, abu ne da za a tsara wannan. Sannan ba inda dokar tamu tafi ƙarfi irin sulhun nan da ake matsar da shi gefe.
Ita ma duk aikin ku ne.
Ai dama shi idan ka zo maganar la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yanda na gaya ma na farko aikin Hizba shine mai al'amru bil ma'ruf. Na biyu shine annahi anil munkar. Na uku shine islahin bainan nas. Ya za ka haɗa mutane su jitu? Ya za ka haɗa mutane a samu fahimtar juna?
Ya za a yi wannan ya san wannan. To wanda kuma wannan abu idan ka je ka duba kullum a rana haka ake kawo cases, yanda za ka gyara da yanda za ka shirya da yanda za ka miƙe da yanda za ka haɗa. Fatan dai abin da ake shine a fahimci juna a zauna lafiya. To idan ka je ka duba dokar Kano, alhamdulillah, duk abin da ka sani mara kyau an ba Hizba dama ta kula shi. Duk abin da ka sani mai kyau gwamnati ta ba dama Hizba lallai tabbatar an yi. To wannan kuma shi ya bayo ta kalli society gaba ɗaya, ta ga me take yi, ta ga society inda ta tsaya, ta ga society inda ta motsa, ta ga inda society abin da ba ta yi ba. To su kuma mutane, alhamdulillah, tunda abu ne da yake ya taho daga grassroots, ba wani local government da ƙasa, babu wani local government da ba ɗan Hizba, babu wani ward da babu ɗan Hizba, babu wani lungu da saƙo da babu ɗan Hizba.
Daga ƙasa ta
Akwai lokacin da aka yi abubuwa da yawa, mutane ma suka kauce wa kowane waje, sai zamana Hizbar ake zuwa. To sai Allah ya bata wani falala da ɗaukaka na cewa ba abin da za ka je wa Hizba da shi na karɓo ma kuɗi ta karɓo wani abu, na karɓo ma haƙƙi ta karɓo wani abu. Ba cewa aka yi ba sa laifi ba, ba cewa aka yi sun fi kowa ba, ba cewa aka yi su mala'iku ba ne ko ba sa zunubi, amma dai wallahi alhamdulillah muna alfahari da kamantawar da suke. Kamantawa shine duk abin da ka zo da shi na haƙƙi, da izinin Ubangiji za a tsaya tsayin daka, a tsaya haƙƙin ka ya fito. Kuma wannan abin ya samo asali ne daga sunan. Saboda shi sunan na Hizba, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Duk wanda ya azumi dan neman lada. Shi Hizban nan kalmar da take ma'ana da shi ba ta ƙungiya ba ce, ta neman lada. Da haka ɗan Hizba ya zama masa cikin discipline, ya zama masa part and parcel, ya zama masa cikin jini na cewa duk abin nan da yake yana muraqabatullahi, yana tunanin Allah, yana kallon sa, ƙoƙarin da yake yi me zai yi ya samu lada. Shi kuma dama aiki mai kyau da ka sa kai ma sai ka gyara, aiki mara kyau ka hana kai ma sai ka hannu, saboda duk purpose ɗin shine ya za a yi ladan ya zo. To wannan kwalle da ɗan Hizba ya ci na cewa duk motsinsa lada ne. Ka san kullum abin da kake innamal a'malu binniyat.
Haka.
Sai ga mutum kana aiki kamar yanzu Malam Musa na aikin da kake yi. Ka zo ka yi program, mai aure ya gyara aurensa.
Haka.
Ka yi program, yaro ya je ya yi tarbiyya, ya gaida babansa, ya mai biyayya.
Haka nake.
Kana bacci ƙarfe 1 dare, sai yaro ya yi wa babansa wani aikin lada. Da lokacin bacci kake amma lada kake samu saboda wannan faɗan da kai. Kaga abin da ake nema niyyar, abin da ake nema zuciyar. Ka san abin da muka kasa ganewa shi cika abu, abu ya kai inda ake kaiwa, wannan na Ubangiji ne. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Annabi zai zo tashi alƙiyama mutane bayansa ba ka irga. Wani zai zo akwai miliyoyi, wani zai zo akwai ɗaruruwa, wani zai zo dubunnai, wani zai zo gomomi, wani zai zo kana irga su, wani zai zo ba kowa a bayansa. Kuma baka isa ka ce ba annabi ba ne. Saboda abin da ake nema ka yi iyakacin yin karɓa na Ubangiji ne. Matsalar shi ne ka ƙi. Shi Imam Al-Ghazali yake faɗa, wannan hanya da kake gani na hafi hannu, Annabi Nuhu ya yi nishi a kanta. Annabi Ibrahim a kanta aka jefa shi cikin wuta. Annabi Yusuf a kanta aka jefa shi rijiya, aka jefa shi prison. Annabi Isa a kanta aka kore shi, aka so a kashe shi. Annabi Musa a kanta aka jefa cikin ruwa. Annabi Yunus a kanta aka jefa cikin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zage shi, an doke shi, an cire mai haƙora, an fasa mai goshi, an kore shi. Sallallahu alaihi wasallam da aka hanya. Shi sai Imam Ghazali yake cewa hanyar nan ba da taɓa ganin ƙarshen ta. Abin da ake nema ka mutu akai ba ta da ƙarshe. Siratullahi al-mustaqim ba ta da ƙarshe.
Kawai kai iyayenka kenan.
Kai iyakacin yin ka ka tafi. Amma abin da ake so kada ka bar wajen, a ci gaba. Shi wannan result ɗin ba a wajen ka yake ba. Shi wannan yana wajen Allah subhanahu wataala. To haka aikin Hizba yake. Shi abin da ake so ka yi iyakacin yin, kada ka ɗauka ba za ka yi ba, saboda ka san shi musulunci abin da yake nema imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku zai mutu, za a yi busar Ka'aba, za a yi busar wannan ƙaho. A hannunsa akwai abin da zai shuka, abin da zai dasa. Annabi ya ce falyaghrisa, ya shuka. Kaga an yi busar ƙaho har duniya ta tashi. Amma Annabi bai ce a'a tunda duniya ta tashi kada ka dasa, dasa. So shi abin da ake so mumini kai kenan. To aikin Hizba alhamdulillah abin da ta samu kenan, mutane masu wannan zuciya na cewa abin da ya dame su gyara.
Shine.
Abin da ya dame za su yi playing kwata din sun kuma gane wannan cikawa na Allah ne.
Haka.
Shi sa Imam Mawardi yake faɗa yake cewa shi a aikin Hizba ɗin nan al'amru bil ma'rufi idza zahara tarku. Aiki mai kyau da kaga ba a yi apparently. Kaga wannan kalma ya kamata kowa ya san ita ce daga nan Hizba ta fara.
Kada ka zo ka ce ga wani can a ɗaki ba shi ake nema ba.
Yana ta kaza.
Me ya fito ƙiri-ƙiri ba a yi na aikin alkhairi.
Me ake so a yi?
Kaga shine al'amru bil ma'ruf.
Haka.
Wan nahyi anil munkar idza zahara fi'luhu.
Mm.
Shi aikin nan mummuna da ake so ɗan Hizba ya yi, ya hana mugu, sai fa an gan shi ƙuru-ƙuru a bainar jama'a.
Mm. Mm.
Shi sa ka ga mu 'yan Hizba ba ma zuwa mu laɓe, ba ma zuwa mu ɓoye, ba ma zuwa mu tsaye bita da ƙulli, ba ma zuwa mu ci dunduniya.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Duk ba wannan ba ne aikin.
To.
Me ya fito ba a yi, ai shi aikin nan fa aiki ne na lada. Ba aiki ne na a tozarta mutum ba, ba aiki ne na a wulaƙanta mutum ba, ba aiki ne na a ciwa mutum mutunci ba, ba aiki ne na mutum a masa abin da ba a so.
Eh. Haka. Mm.
A'a, behavioral change ake nema. Ya za ka gyara? Ya za ka daina?
Shine magana.
Shi ne asalin abin Hizba.
To ai Dakta, suna ganin wasu musamman irin kusan aikace-aikacen da kuka yi a makon a watannin baya, suna ganin kamar wani kamar da wata manufa ta tozarta wanda kuka yi irin wannan aiki.
Ka san shi dole aiki a gan shi haka. Me yasa?
Shi ne muke son mu ji.
Abu ne ba an daɗe ba a yi. Abu ne an manta da shi. Kamar yanzu ne mutum baya sallah, ba a sallah, ka je garin da ba a sallah, kabbara sallah sai a ganta sabuwa.
Ko?
Wato lokacin da muka zo muke wannan aikin, sai ka je ka duba ba bambanci tsakanin Kano da garin kafirci.
Eh. Ah.
In ka ga baɗalar da ake yi, in ka ga rashin mutuncin da ake yi, in ka ga rashin tarbiyyar da ake yi, in ka ga tsokano fushin Ubangijin da ake yi, wanda shi fa aikin Hizban nan shine amfaninsa.
Mm. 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 Subhanallah.
Sai da ta kai annabi zai je ya samu mutane, Annabi Dauda ya kalli mutanensa ya ce Allah ya tsine mu.
Mm. Mm.
Annabi Isa ya je ya samu mutanensa ya ce Allah ya tsine mu.
Subhanallah.
Shi sa za ga Bible Jesus yana faɗa, "Evil and adulterous generation, woe to you, curse to you."
Mm. Mm.
To kaga duk wannan tsinuwa ce da la'ana. Me yasa aka tsine musu?
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu.
Mm.
Duk abin da ake na tsiya na lalata ba sa hanawa. Shi sa da kaga a Qur'ani ake baka labarin Yahudawa, Allah sai ya ce musu ranar Asabar ba ku babu su.
Subhanallah. Eh. Mm. Mm.
Da yake masu ilimi ne, masu hangen nesa, masu dabara, shi sa Allah ya ce wa bashirna bi gulamin alim. Ɗa mai ilimi, mai wayo, mai dabara, mai sanin ilimi, mai sanin hanya ta taɓo abubuwa.
Mm. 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 Mm.
To shi wannan Annabi Ishaq da 'ya'yansa sai ya zamana sai aka ce ku daina su.
Mm. Haka.
Sai suka je sai su yi trap ranar Friday. Kaga ba a yi su ba ranar Alhamis. Sai a je ran Lahadi sai a ɗiba.
Eh, sai su eh.
Kaga dai da Allah su an yi ko ba a yi ba.
An yi rana aka tsallake.
Amma ranar kawai aka tsallake. An yi tarko ranar Juma'a, an kwashe ran Lahadi. Wai ba a yi komai ba ran Asabar.
Haka.
Da Allah ya tashi sai aka raba mutane suka zama uku.
Mm.
Na farko allazina yanhauna anis su, wanda suke hana su ɗin.
Mm. Mm.
Na biyu kuma masu su ɗin.
Mm.
Na uku kuma wanda ba ruwanmu. Da azaba ta zo sai Allah haɗa na farkon da na ƙarshe.
To. Mm. Ah.
Da masu ɗin da wanda suka ce ba ruwanmu.
Mm. To.
Amma wanda suka tsira kawai wanda suka hana su ɗin.
Mm.
To shi kullum hikimar shi ne daga ran da aka ce kada ka yi abu, ba wai magana ake ba ka yi ko ba ka yi ba.
Me hikimar haka? Mm. Mm.
A'a, ba shi zai janyo halaka ba.
Mm.
In society gaba ɗaya kowa ta yarda ta yi approval da abin da kake, to kowa ya shiga. Yanzu ka duba Bature, za a zo a yi rashin mutunci wa Palestine.
Mm. Mm.
Da kan sai ga wasu ɓangaren Turawa sun ce a ba a kyauta ba a yi kaza. Shi sa ga Bature har yanzu bai lalace ba, har yanzu bai mutu ba.
Mm.
Sai an yi wani abu wanda ka san Allah zai hallaka shi, sai ga wasu daga cikin su a ba a kyauta ba a daina.
Eh.
To daga ran da kake haka Allah ba zai halaka ka ba.
To zai ƙyale ka ya ce mata lalake.
Ai shine idza hatta idza akhadahu lam yuflit. Inna Allah la yumli liz-zalim. Allah yana yi wa zalimi talala, yana ƙyale shi, yana ɗaga masa ƙafa hatta idza akhadahu lam yuflit.
Mm.
Idan ya kama shi ba zai sake shi ba. Shine annabi sai ya karanta wa kadhalika akhdha rabbika.
Mm.
Haka Allah yake kama mutane wa hiya zalima, alƙarya nan ta yi zalunci, inna akhdahu alimun shadid.
Mm.
Wannan kamansa mai zafi ne kuma mai raɗaɗi. To point ɗin shine a nan idan ka ga mutum yana abu mara kyau, ƙoƙarin da ake hana shi.
Mm. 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 To.
Sai ku gudu tare, ku tsira tare.
Asira ƙwarai kuwa Dakta.
Amma daga ran da ka bar shi, kun yi al'umma Annabi Lutu lokacin da aka zo hallaka ta, aka sa mala'ika Jibril ya ɗaga ta har zuwa sama, ana jin kukan kiran zakaransu.
Mm. Mm. Mm.
Sai mala'ika Jibril ya ce akwai bawan Allah a ciki, wani mutumin kirki. Allah ya ce da shi za ka fara saboda baya hana mummuna. Shi ai abin da ake so kullum al'umma ta zama kada a yi musharaka cikin zunubi.
Eh. Mm. To.
Fa anjayna alladhina yanhauna anis su, kullum sai kaji Allah ya faɗa.
Mm.
Illa qalilan mimman anjayna. Fa anjayna alladhina amanu, duk inda kaji an tsiratar, an tsiratar, an tsiratar, to wanda suke hannun ne.
Mm.
Saboda garan da Bature yake faɗa silent is approval.
Mm.
Yana daga cikin abin da ya kashe mana society.
Yaro ne a gindin bishiya baya sallah, ga manya sun tafi masallaci sun bashi.
Haka.
Ana bal manya sun bashi. Yaro ya zo a gida yana rawar da bai kamata ba, an yi shiru an bashi. Ya shigo da abin da an san ba sana'a yake ba, an gan shi da waya, an yi shiru an bashi. Yarinya ta zo da waya ta miliyan 1 a gida, an yi shiru an barta. Yarinya ta fita ta dawo da kuɗi, ba makaranta ba sana'a ba ba aiki ba, an karɓi kuɗin ma a gida an ci kuɗin. Da Allah idan bala'i ya zo ba shine kake ganin halin mu a ciki ba. Yanzu wannan a ce ka sai galan ɗaya 6,000, ai ba komai ba ne, sai dai ka san me halin mu ne.
Ƙwarai ko Dakta. Eh.
Wa ya'fu an kathir.
Gaskiya.
Allah yana afuwa ma ga mai yawan. To daga ran da ya zama ana musharaka cikin lalacewa, ana musharaka cikin ɓalɓalcewa, abin da ya kamata a ce an tsawatar an kasa tsawatarwa, abin da ba shi da kyau shi ake yi, to ka tabbatar ran da uƙubar Ubangiji ta zo ba wanda zai tsira, ran da fushin Ubangiji ya zo ba wanda zai tsira, ran da Allah ya tashi kama ba wanda zai tsira. To wannan shine hikimar Hisba.
To.
Abin da ya sa maka zo kenan dan mu rage wannan fushin Ubangiji. Yanzu ka duba fa mun rage, amma ka duba har yanzu ana samun wani burbushi na fushin.
Eh, Dakta.
Saboda muka zo ɗin nan mata ne za ka gani a swimming pool, maza da mata sun haɗu.
A haka? Eh. Subhanallah. A wannan garin na Kano?
Banda wacce za ta fita da daddare ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 wai da sunan kifi. Amma ba kai ka san ba kifin ake sayarwa ba. Wata ma sai ta gaya ma wai gullisuwa ta je siyowa da kafi kaza ƙarfe 1 na dare.
Allah ya kiyaye, kiyaye.
Wata idan ta rena ma sai ta ce indomi. Da Allah mace ta lalace a garin nan ma ba ta iya sayan dafa indomi da kanta ba.
Ba ta dafa ita ta dai yara da kanta eh.
In ka ga aure ya mutu yanzu ka san dalili.
Haka.
So da ita fi ƙarfin ta dafa indomi. Ba ta koyi dafa indomi ba.
Subhanallah.
Ta wuce ganin indomi.
Eh. Ba ruwanta da irin da
Ta shiga kicin ta ɗauka wahala ce. To da Allah idan ka bar society irin wannan, yarinya ta kai 20, 30.
Eh.
Ba ƙoƙarin karatu, ba ƙoƙarin sana'a.
Subhanallah. Oh.
Jikin nan nata shi take sayarwa. In aka ce yau kana sai da abu, yau misali na buga don mata su gani.
Inna lillahi wa inna.
Ka sai sabon mota wacce kake so ka dinga aiki da ita. Tana kama kuɗi, ita ce jarinka. Ka siyo ta sabuwa, a ganinka kana tafiya hanya Abuja kana dawowa. Lala duk fitinar ka za ta ma shekara 100, shekara 20.
A ba za ta yi. Ai ina akramakallahu.
To ka gani, to mace ta mai da jikinta shine sana'arta, shine jarinta. Lala har shekara nawa take so ta mai da jikin nan ya ci da ita?
Za ta yi. Shi.
Ba ta gano wani abu na biyu shine idan aka ce yau mota ce sabuwa, to ki bar maganar mota na wacce kika fi ganewa. Ai akwai waya ko? Yau wayan nan idan ta sabuwa ta fito ya kike da tsohuwar?
To.
To duk wanda kike tunani kike bi shekara 1, shekara 2, idan sun samu wanda ya fi ki sun yi gaba.
Ƙwarai kuwa.
To ka ga babban abin takaici, babban abin haushi, mace ma bata gano me sana'ar da za ta yi ta wuce ba.
Eh.
Shi sa yanzu ka gani macen ta zo tana iskancin kwana ɗaya kwana biyu an daina kula ta.
Subhanallah. Eh.
Sai ta koma worse, sai ta koma shaye-shaye.
To.
Sai ta koma worse, sai ta koma sace-sace. Sai ta koma lesbian, sai ta koma gane kullum abin ci gaban rijiya ake yi.
Subhanallah.
To idan ya zama na society irin wannan, mace tana yarinya ta ɓata rayuwa, ta ɓalɓalce ta, ta ruguza ta.
Ƙwarai kuwa fa.
Da Allah yaushe kake tunanin ta yi aure, ta hayayyafa, ta samo maka future generation?
Ina. Babu.
Shi sa wannan faɗan da muke da tsaya wannan da Hisba ta yi, abin da mutane suka kasa gane ba fa magana muke ta yanzu ba.
To.
Magana muke ta future mu gaba ɗaya.
To.
In ya zama na waɗannan lalatattun ɓalɓaltattu suka zama ba mu gyara su ba, banda fushin da muka samu na Ubangiji, banda tsinuwar da muka samu ta Ubangiji, banda fushin da muka samu ƴan uwan ba mu taimake su ba, banda abin da muka kashe wa next generation ɗinmu, to da Allah abin da wanne za mu riƙe?
Eh. Eh. Babu.
Shi sa kake gani idan muka tashi muka je operation ko muka kira mutum, ba wai operation ɗin ne yanzu ya dame mu ba. A'a, ka gano soyayya ce. Ka gano abin da muke maka hujja ce muke so mu kafa maka wajen Allah. Ka gano wannan abin da muke so muke mu taimake ka. Shi sa daga ran da muka ga mutum ya je ya yi operation an yi abin da bai dace ba, yanzu da kan muke za mu taka abin birki.
To.
Saboda wai ba so muke mutum da muke so mu janyo shi ya dawo ba ko mu ƙara angiza shi.
Eh kuma. Ina.
Shi sa ka ga yanzu kullum idan muka tashi usulubi muke daban. Yanzu sai mu je operation ɗin ma mu dawo ba a sani ba. Sai mu je har inda mutum yake mu kwame shi kaɗai mu dawo.
To.
Tunda mun gano wani idan ka je ka cafko shi ƙara tura shi kake dawa. Ba shine purpose ɗin ba. Ba so muke mutane su bi dawa ba. So muke su dawo.
Eh.
Ai mu shiryan nan so muke mutum ya shirya kuma ba hannuna take ba. Ba hannunka take ba. Ba hannun kwamanda janar take ba.
Haka ne.
Ba hannun gwamna take ba.
Ƙwarai kuwa.
Hannun shugaban ƙasa take. Hannun Allah take. To so muke duk abin da za mu yi in dai za ka shirya nan ka ga mutum ka gama. Yanzu idan ka ɗauko ka ce za ka yi force.
Shikenan.
Kansa idan ka je ka duba kanan nan yanzu muna da yara wanda suke drop out daga makaranta. Da wanda ba san makarantar ba, da wanda ba shaƙi makarantar ba, da wanda ba san inda makarantar take ba, wallahi sun fi miliyan 3.
Suna nan da.
Yanzu haka a Kano.
Ɗauki wajen Ahmadu Bello ya ɗauke shi wannan gadar jirgin.
Eh.
Ita za ka taho wajen Miyango Road, ita za ka taho Mayu Road, ita za ka taho wajen Abbas Road, ita za ka taho wajen asibitin Nasarawa, ita za ka zo wajen Gemu, ita za ka je har Railway ɗin nan nake baka labari, Race Course ɗin nan da Lugard Avenue ɗin nan, za ka ga mutane sun kai miliyan 1. Sannan aka bani wani abin takaici, wani abin haushi.
Eh.
Hotel ɗin ba zan faɗa ba.
Eh.
Aka je aka ɗauki wata yarinya shekarar ta 10.
Inna lillahi. Ƙaramar yarinya.
Manaja da kansa ya fito yana faɗa, yana zage-zage, cewa wallahi da Aisha 8 ka ba zan kalle ta ba, amma wannan shekara 10 da ba ta shiga hotel ɗin ba. Babban matsalar fa yarinya ya almajira ce, almajira ce, ba ta wanka, ba ta wanki, a nan take tashi, a nan take komai. Da duk aka gama wannan, shi sa nace ban taɓa ganin abin da ya tayar min da hankali ba irin wannan.
Eh.
Wata ce take faɗa an yi wa ita baƙin ciki.
A?
A gaban uwar aka ɗauke ta aka dawo da ita, take faɗa, take zagi, take zama shi an yi wa ita baƙin ciki da shekara 10.
Ita
Dan Allah ka taɓa ganin ɓalɓalcewa da lalacewa irin wannan?
Gaskiya. Na.
Wani abin da aka mana kwanan nan wanda ya tayar min da hankali, yarinya ce ta haifi 'ya'ya biyu.
Eh. To.
'Ya'ya biyun nan waye babansu uban?
Ban fahimta ba, Dakta, dai ga wasu
Dole ka ƙi fahimta, ai za ka ƙi fahimta kai ma. Dama ni ma ba so nake mutane ma su fahimta ba. Amma dai na faɗa na wuce wajen.
Subhanallah, subhanallah.
Ka duba wannan lalacewa da muke kama. Sai ka gano dole sai an samu Hizba saboda inda mutane suka yi nisa ga Allah.
Allah kiyaye. Allah kyauta.
Kai kana jin wannan uba ne fa aka zo ga uba an haife mai shege ya sai da shegen 50,000.
Mm. Allah kiyaye. Masu sauraro, kawai shafa kuma tare shirin Sa'a Hizba. Nake zama da kananan gidan rediyo a Moscow mai haɗa shirin saka mita 90.7 a zangon FM mai taken Gaskiya Tushen Nasara. Kuma muna tare da muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, wato Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar. Kuma masu sauraro, kun ji maudu'in dai da muka ɗan tattauna kusan shirin na mutum na farko ne ya kasance shimfiɗa ne manufo da ita kusan aikin Hizba da abubuwan da Hizba take yi. To malam shi Dakta ya ɗan mana ɗan ya ɗauki gaba ɗaya ne na magana ita tana umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummuna. Insha Allahu na sani a nan gaba shiri na gaba za a zo a sake gaya mana wa'anne ɓangarori da ɓangarori da ɓangarori wajen guda 10 Hizba take da su, kuma kowane ɓangare za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ji wanne gudunmuwa suke ba al'ummar jihar Kano wajen kawo gyara da daidaito a wannan jihar tamu mai albarka. Kafin Dakta, akwai tambayoyi da dama a shafinmu na Facebook da muka duba, wasu sun fara turo tambayoyi. To kafin mu fara kan tambayoyin, bari mu ɗan ba da layin waya, in ya so sai mu karanta tambayoyin kafin kiran ya fara shigowa. Maza su kira masu 08034554677. Zan sake mai layin maza. 08034554677. Ko kuma za su iya kira mata kuma su kira masu 08034608818. Zan sake karanta layin. 08034606618 shine layin da mata za su kira mu kai tsaye. Amma Dakta, kafin matan su fara kiran namu, bari mu fara duba shafin namu na Facebook, akwai tambayoyi. Na farko dai fatan alkhairi ne ga sunan wasu sun turo sakonnin fatan alkhairi Fasin S Umar da kuma Anas Suleiman. Sai Kwamar da Awal Magaji Rigafa da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta ga mai girma deputy commander ita ce, mu kanmu 'yan Hizba waɗanda ɗabi'u ya kamata mu kasance muna da su? Daga Awal Magaji Rigafa da Kumbotso Local Government Islamic Center kenan.
Alhamdulillah, wato idan ka zo ka ce ɗan Hizba shi mutum ne kamar kowa, amma abin da ake so so ake fita daban. Tunda shi ne zai gyara, tunda shi ne zai hana, tunda shi ne tsari wanda yanzu na gaya maka littafin yana wajen kwamanda, muke sake duba kanmu mu gani ko me ya shafi mu, me za mu ƙara, me za mu rage. Na farko sai muka ba da kai wanda ba shi da abu, an ce Bahaushe ya ce wanda zai baka riga ya duba tuyanka. Mutum ba shi da shi me zai yi? Mutum ne na gaya maka yawanci abubuwan nan da ake a Hizba abubuwa ne na sulhu. Sai ka je juzu amma ba shi da ita. Arba'una hadisin ba shi da shi.
Subhanallah.
Ahalari ɗin nan bai iya ba.
Kuma ɗan Hizba ne.
Kuma ɗan Hizba ne. To kaga wannan muke so mu sake dawowa mu fara gwangwaje mutum akan ilimi.
Haka.
In mun zo maganar ilimi ya haɗa da karatu da rubutu. Ilimin nan karatu da rubutu ba mu damu ba na Larabci ka iya ko na Turanci, amma ya zama mustawa Hizba mutum yana da wannan ilimi ɗin.
Sai kuma zo na biyu, halaye nagartattu. Duk inda ka samu gaskiya, ka samu amana, ka samu adalci, ka sami wannan, halaye ne masu kyau. Sai kuma ka zo ya zama na shi kansa ya guji munanan halaye da ba a so, wanda sun haɗa da fasikanci, sun haɗa da abubuwa dai wanda zai taɓa muru'a, zai taɓa tarbiyya, zai taɓa shi ma kansa a zama ya wuce. Sai kuma ka zo ka gani ƙudura ɗin nan na hankali, a hankalinsa yake. Wanda yanzu kwanan da za mu zo wani screening, mai girma kwamanda ya ce to duk wanda ma za a yi screening sai mun kai shi ma NDLEA an duba shi ma ƙwaƙwalwar tasa.
Ƙalau take?
Ƙwalau take. Saboda yana daga cikin yanzu abin da yake wahalar da kowace agency, yana cin abin da yake wahalar da kowane aure, yana daga cikin abin da yake wahalar da komai. Duk dokar da ka kasa ta taƙi kafuwa, ka kalli mutum ya kasa yi, ya ƙi yayi, to je ka duba ƙwaƙwalwarsa kawai. Mace a gida ta ƙi ma daɗi, anya kuma wani abu take afa ba. Ɗan gidan ɗanka ne ya kasa gane shi, wallahi wani abu yake abuwa. Wani mutum ne yana maka aiki, wani abu yake abuwa. Kaga sai ka je ka duba ma mutum lafiyarsa aiki.
To insha Allahu Dakta, a shiri na gaba za mu sake jin su wa'annan ɗabi'u na 'yan Hizba, tana na ga suna ɗan yawa. Wanda ke cewa fatan alkhairi tare da tambaya. Tambaya ta a nan ita ce, shin ko ni ma ina da damar da zan kawo rahoton wani guri da ake kai yara ƙanana ake baɗala da su a hukumar Hizba kenan domin ta yi maganin abun? Daga Aminu Yahaya Muhammad.
Wani ai shi kullum muke so. Duk inda ka ga mun je operation ɗin, ai ba mu muke shirya ba, ba muke gani ba. Yanzu kamar ni na ga waje ana abu, ko kallon sa ba zan yi. Mun fi so mu ga 'yan wajen su kawo mana. Mun fi so mu je da ƙorafi. Mun fi so mu je mu ji nan ana alfasha ko ana almunkari ko ana abin da ba a so. Na farko akwai lambar waya wanda zan ba da ita kafin na tashi, wanda idan kana so direct za ka yi. Na biyu akwai hanyar da za ku haɗu ku 'yan unguwa, ku haɗu ku rubuto ku kawo da sunan 'yan unguwa. Na uku akwai inda za ku haɗu ku a ƙungiyance ku zo ku faɗa. Na biyar akwai kawai kai za ka zo Good Samaritan a waje kaza ka kaza, ba ma neman dogon bayani, ko za ka rubuta mana mu je mu gani. To idan wannan kake so sai na gaya maka wannan process ɗin na operation wanda idan abu zai ba mu dama. Na farko daga nan da muka zo muka samu ƙorafi waje ana abin da bai dace ba, kawai ga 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 za mu tafi, a'a, sai mu tura su waye, akwai surveillance team su je su duba. Sun je sun duba an tabbatar da wannan, sai su rubuta mana order ɗin yadda muke so mu yi operation ɗin. An zo an rubuta order, sai mu ɗauka sai mu je mu samu warrant daga kotu. Ta ba mu wannan warrant ɗin, sannan fa shine za mu je mu tafi da ƙarfin mu, mu ga me ake yi, an tabbatar ana yi kuma mu karɓo shi. To da akwai wani abin da za a zo a gaya maka, mai gida kaza yana kaza mara kyau. Wallahi wani ba sai ka tozarta shi ba. Da za ka je biyu ku je ku yi sallama da shi, wane wannan abin da kake babu kyau. In baka daina ba za mu zo mu maka wannan. Wanda ina so na ja hankali a wannan sosai. Wallahi ba abin kirki kai ba, maƙocinka yana abu mara kyau, ka je ka kira masa 'yan Hizba a cafke shi. Ku fara yi daga grassroots. Shi sa yanzu ba abin da muke so mu yi sama da abu uku. Akwai abin da muke so mu dawo da shi tarbiyya daga tushe, wanda za mu zo mu yi kyakkyawan bayani a kai. Akwai abin da muke so mu dawo da shi zauren sulhu, za mu zo mu yi kyakkyawan wannan da shi. Saboda da wani za ka je ka gaya masa an ce kifi yana ganin ka mai jan kowa, an ce makaho bai san ana ganin sa sai an taɓa shi. Wallahi da za ka kira mai dattijan unguwa a gaya mai kai wannan abin daina, wallahi wani ba sai mun sha wahala ba. So da kullum magana da muke so mu gaya mutane, kullum a Hizba yau mu buɗe ido. Rana ta fito kenan, wallahi sai an kawo mana case wajen mutum waje 300 a Kano da ake so Hizba ta je.
Kullum?
Kullum, kullum muna da pending case. Ka san me muke yi? Ina irin kawaza ɗin nan kai sample. To yasa idan mutum ba ya ce wai mun je wajen sa mun tsane shi komai sai mai dariya.
Haka.
Irin sa sun fi dubu. Duba muke mu ga wanne kawai za mu iya tackling yau. Sai mu je. Wata rana wani wajen ma idan an je sai an biyo sai a bugu a sake rubuta a ce da kamata a biya ta waje kaza. To da za mu samu society ta tashi. Irin wannan ƙananan abubuwan ba wai sai ya je Hizba ba. In muka yi zauren sulhun nan amfanin sa kenan. Tarbiyya daga tushe amfanin ta kenan. Ku buɗe ido, kai malam mun san fa abin da kake
A gurguje da take cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da zuwa. Malam, na san kuna ƙoƙari, kun san irin ɓarnar da ake tafkawa a Kwanar Gafan, amma kun gagara rufe ta kenan, domin wallahi babu abin da ake yi sai fasikanci a wannan gurin. Shin muna so mu ji a ina gizon yake saƙa? Na gode, daga Faisal Idris Rukun.
Ai gizon nan a wajen ka kawai yake saƙa. Mu baya mana saƙa ko ɗaya. Wato abin da za ka gano idan ka zo Kwanar Gafan, Kwanar Gafan waje ne da ya fita daga cikin Kano.
Haka.
Waje ne da yake da nisa sai an je tazara. Yadda Allah na gaya maka za mu je Kwanar Gafan. A ce kawai mai na nawa za mu sha. Motoci na nawa za mu tafi. Personnel nawa za mu tafi. Amma yanzu ƙoƙarin da muka yi, Mun haɗa synergy tsakanin 'yan sandan wajen da 'yan Hisban wajen, su yanzu suke man ɗauki da ɗai. Yanzu da aka je nan ne suka je suka ɗebo su. Ina suka je suka ɗauko Bompai, sai da suka kawo mana mata 43. Wallahi abin takaici, wata mata da aka kawo ta, 'ya'ya uku ne da ita shegu, ga ciki a jikinta. Da ta shigo ofis ɗin mu duk tashi muka saboda wari da samami da ɗoyin da yake jikinta. Na ce ko da kai ta a haka ta gudu ta bar gidan. Na ce ke na ɗauka dama mace tana guduwa ne daga gidan saboda ta samu rayuwa mai kyau. To ke da ke gudu ke koma na harkar me kika samu? Kuma a ƙauye kuma sai ka ga ɗakin da take kwana. Da haka kawai gaban abin da za ka gano asali waje ne kasuwa na 'yan tumatir. Tumatirin nan ake sayarwa. Sai waje ya zama waje cikakke yanda kowa yake nan. Sai ya zama na wanda suke jin daɗin abin 'yan wajen ne. Tana kawo revenue, tana kawo sana'a, tana kawo me. Da haka kullum idan ya zama na waje yana ciyar da mutane abinci. Waɗanda suke banditry ma suna zuwa wajen suna koyan abu. Daga nan da ka je ka rufe wannan kasuwar, me kake so wajen ya zama gaba ɗaya? Kowa ya ɗauki bindiga ya koma ta'addanci. Da haka sai muke shiga ta ƙasa muke kamo ɗaɗɗai. Duk inda ya zama na an ce abin da ba za ka iya hana shi gaba ɗaya ba, ka bar shi gaba ɗaya ba.
Haka.
Kullum yanzu wajen abin da muke ɗauki ɗaɗɗai. Yau mu je mu cafko wane, mu kama shi, gobe mu cafko wane, mu kama shi.
Gobe a cafko wancan.
So da kullum abin da muka samu da challenge ɗin da muka samu da inda muka gano Bahaushe ma bai san kansa ba. Lokacin da muka tafi muna operation ɗin nan, sai zama na su ma social media, mainstream media ya haƙuri har da ku a ciki, 'yan jarida, wanda musulmai, wanda ba musulmi ba, mutum yana Ingila yana shan kofi, yana America ya kashin gida, sai ce Hizba Kano ba ta daidai ba. Ka zo Kano baka san yadda wajen ne yake kafin mu zo ba.
Ƙwarai kuwa.
Baka san yadda yake da muka zo ba. Baka san yadda muke bayan ya zo ba. Kai da muka gaji idan ka zo ka gaya mana mun yi abu ba daidai, sai in ce ba mu za ka tambaya ba. Je ka tambayi ɗan unguwar. Ya abin yake?
An yi daidai ko ba?
Ya ya ji abin? Me yake so abin? To waɗannan abubuwan da muka same su gashi nan yanzu alhamdulillah. Kun ba na gaya masa wani misali yanzu ya je duba wannan sallar da aka yi. An taɓa yin sallah H3 irin wannan? Saboda wannan sallar strategy ɗin da muka ɗauka kenan. Muna ji ka shigo Kano za ka yi fitina, kafin ma ka yi fitina sai mu kwamushe ka. Ka fita da ƙyar.
Allah ya saka, Allah ya saka kai dakta. A gurguje za ku kira masu 08034554677. A bari mu ji wane ne akan layi. Salamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare a gurguje? Me tambayar ka a gurguje ga dakta? Na'am. To shirin muna godiya. Ka ji dakta wanda
Wato shi so yake ai shi na fara cewa kace next za a ba mu lokaci gaba ɗaya.
Mu zo mu yi magana kansa.
Wato abin da za mu yi kawai za mu zo mu yi magana ɗin Hisba da inda ya kamata ya zama. Tunda yanzu saura 'yan mintuna ba za mu yi duk inda muka taɓo ma ba inda za mu je.
Ta kasance. Gaskiya ne, to muna godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare? To ɗan sabo, me ya tambaye ka? Ci gaba. To muna godiya. Na'am. Na'am. To ita in sauƙe mata me za ta yi? In ya sauƙe mata me za ta yi? To muna godiya kuma Hizba.
Wato nan idan zan yi magana gaskiya ko zan yi wa bulala.
Eh, haka.
Kaga magana yake anguwa tsakiyar mutane.
Unguwa gaskiya ne.
Ta kai talauci ne ya sa aure zai rasu. Ba fa faɗa ake ba, ba tashin hankali ba, rashin fahimtar juna ba.
Ba faɗa ake ba ɗaya.
Da Allah kuma sai mu ce muna son annabi.
Ina.
Wannan wace irin al'umma ce? Kun san shi, kun san matar. Talauci ta yau ba za ku iya taimaka masa ba abin da za a ci. Shi sa nake faɗa wato mu aikin namu na Hisba kowanne ne. Kuma Najeriya da yake faɗa wannan mu ma mun sani. Yau mutum ya tashi bai ci komai sai ya gan shi a Hisba.
To fa.
Yau matarsa ta rarrafe sai ya gan shi a Hisba.
Yau idan ya ji maƙocinsa ya ƙwanƙwasa masa ƙafa sai ya ji Hizba. Ya tashi ƙafarsa tana ciwo sai ya gaishe a Hizba. Kaga dan Allah yanzu wannan ta ina ya muka shigo?
Gaskiya ina.
Aure ne zai mutu akan babu. Ina mai unguwar? Ina mai kuɗin unguwar? Ina ɗan bokon unguwar? Ina mai wani? Wato su abin da mutane suka ɗauka tun da Hizba ce ta ce ta ji ta gani, to kuma ya je ba mata aikin da Aure ne zai mutu, ba fa faɗa yake ba, ba fa sulhu suke nema ba.
mata.
Abincin al'umma ba za su yi ba. In ya zamana mutanen nan sana'a suke nema, mijin a bashi sana'a.
Yawwa.
Mata a bata sana'a mana.
Shikenan.
Yaran mana a duba me za su iya. Amma kawai al'umma wai faɗa ma take, wato an yadda ma kenan. Aure je ka mutu, sanda aka sami za a ci. Wallahi mu kuka da kanmu. Babu ta yadda za a yi al'umma mu bai irin wannan wai ka mutu ka shiga aljanna duk sallar ka.
Ba zai yiwu.
Wallahi ba za ka shiga.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare a gurguje ne. Lokaci ya riga ya ci. To Alhaji Umar, me tambayar ka minti a sakan 30? To muna godiya Alhaji Umar Gusau, muna godiya.
Tuba muke, tuba muke.
To ba matsala ba. Eh, to muna godiya, muna godiya Alhaji Umar Gusau. To amin Allah, to muna godiya yawa. Ta, dakta, lokaci ya riga ya ci mana. Sai dai a yi salawa da wasu sauraro, kuma lambar waya da aka ce za a bayar.
Yau ga su nan a gurguje, mai biro sai karanta.
Na'am.
090 82 34 34 34.
Na'am.
In za mu faɗa a Hausa, 090 82 34 34 34.
Na'am. Na'am.
Wannan insha Allah direct ce, ba ta bace, ba ta komanda bace, direct ce ta ofishin Hizba.
Na'am.
Duk abin da kake nema na ƙorafi ko abin da ya shige ma kai ko kuma za a kawo wani abu, duk kai kowa yake so ka kawo da wani abu wanda Hizba kake so ta ji direct, insha Allah za a ji.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Muna godiya dakta da aka samu dama a kasance a cikin wannan shiri na mai albarka na Sa'in Hizba. Kuma insha Allah shirin zai dinga zo muku ne ranakun Laraba da safe da ƙarfe 10:10 zuwa ƙarfe 11. Kuma za mu tashi a ranar Lahadi da ƙarfe 3:10 zuwa ƙarfe 4 kenan na rana insha Allah. Da aka ranar Laraba a 9 ko kwamanda ya shigo ko kuma dakta ya sake dawowa mu ɗora insha Allah daga inda muka tsaya. A madadin shugabannin wannan gida tun daga kan mai girma GM da kuma program manager, sai kuma shi mai kula da sashen labarai da kuma wanda ya kula mana da shafinmu na Facebook kai tsaye kuka ganmu, wato Anwar Gali Diesel, sai wata sanar kai tsaye wato Hajara Adam Ladan da sauran 'yan rakiyar dakta, ga sunan jami'an Hizba ne suka rako shi da yawa. Fatima, Allah ya kai su gida lafiya. Sunana Musa Zagina Adam, ni ne na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.